In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari, kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya Sarkin Dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba.
A dai risina wa mai martaba Sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Salim, an ce kana nema na, ina ta ƙoƙari yanzu gwamna ma ya ba da appointment, akwai mutum da nake so zan shigar da shi office. To kuma saboda na san immediately yanzu komai zai iya faruwa. So that shine kawai na ce to bara ni in ganka just a minute.
Ya isa, ya isa, ya isa PA. Ina neman ka ƙwarai ko ina neman ka. Wanted. Dead or alive na ma na yi declaring ɗinka wanted, dead or alive.
Wanted. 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 Son of gwamna.
Yes. Ya za ka je ka ringa maganganu da Hamid da mutane? Mun yi maganganu da kai na sirri. Kai za ka amfana, ni zan amfana. Kuma in ba ni a cikin deal ɗin nan ba za ka samu waɗannan abubuwan ba. Eji ba zai saki kuɗin ɗin nan ba idan ba jiye da sunana a ciki ba.
Na san haka, amma magana ta gaskiya.
Me ya haɗa ka da Hamid ma tun da farko?
Hamid ce min yayi, ya ce min yayi wai in zo yana son gani na, wai ya ganni da kai. Sai na ce ai ba wani abu ne. But a time din lokacin da kake ka kira ni a waya, Hamid, a time din lokacin da kake kira na, saboda ka san kai in kana magana kana yawan over shouting, mutane suna ji, so kaga wayanka ɗin nan kaga.
Ba zan taɓa yarda da cewa Hamid lokacin da muke magana yana jina ba. Kai dai da guntun munafurce munafurcen ka, ka je ka zagaye, ka je kana magana.
Salim, ni ya zan yi ci amma a'a, saboda ni ma na
Za ka ci cin amana ta za ka yi don ka ga na involving ɗinka a cikin wannan abu. Ba fa kai kaɗai ne aide na gwamna ba. It's just that na ga you are very close to him, shi yasa nake so mu yi wannan deal ɗin da kai, kai ka samu, ni in samu.
pardon, pardon, pardon,
Kuma yanzu ni ka zo ka haɗa min jagwal, you leave me in a dicey situation.
sorry, sorry, pardon, pardon, pardon.
Cakwakiya ka gama haɗa min ita. Ya ‘yan matan na yaran nan sun dame ni, they are on my head, they are on my neck. Wannan yarinyar ne mata alƙawarin motar nan a week ɗin nan, gashi kuɗin nan har yanzu shiru. Ka zo ka ɓata mana abu.
To yanzu abin da za a yi, ka yi haƙuri. Yanzu da na je, tun da kaga na gaya maka gwamna yana nan yana jira na. Yanzu abin da na je, kawai muna fara magana nan zan shigo da magana, kuma duk inda zan yi in convincing din shi in ga an ƙoƙari.
Kaga abin da nake nuna ma yanzu, kai a matsayinka ba da kake PA na gwamna ba. You are very close to him. Ya kamata a ce signature sa ɗin nan za ka iya forgery ɗinta.
Exactly. Eh,
It's very
what do you say? What do you say?
Ba za ka iya imitating ba, za ka iya copying yadda gwamna yake signature ba. Kai baka iya turancin ɗiban kuɗaɗe ba ne?
Gaskiya, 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 gaskiya ba zan iya wannan abin ba. Kawai dai duk yadda zan yi na yi maka alkawari.
Ashe na mai overrating ɗinka.
No, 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 a'a, Salim, dakata ka ji.
Wallahi I'm disappointed. I'm disappointed wallahi. Ban taɓa tuna kana iya cewa ba za ka yi wannan.
Kai ƙasa ƙasa da muryarka.
Friends ɗina 'ya'yan gwamnonin ɗan Agundi da ɗan ina da ina ne. They are making abubuwansu.
Na sani, misali yanzu Ahmed, Salim,
Lafiya lau, successfully da PS na iyayensu, na go iyayensu.
ka san wannan aikin ba zan iya shi ba. Signing na gwamna, Salim, kana da kai, kana da basira, kuma ba za ka ji na a'a, ba haka ba ne ba.
PA, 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 do you know what you are saying? Kana gaya min cewa ka gaza ne.
Abu no, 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 no.
Kai failure ne. To ni ba da kusanci, ka san administratively mu ba mu da alaka da zuwa mu shiga harkokin gwamnati.
Just a minute. Wait, ka saurare ni, saurare ni.
Kai a gaban ka ake abubuwa.
Na sani, saurare ni.
Ko cusa fayil ɗin ba kai ba ya wuce gaban gwamna.
Kai, a'a, zan iya ɗauko maka, ka san wani.
AG accountant general ya ce mu kaɗai yake jira fa.
A'a, kai, dakata, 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 na ji ana knocking.
Mu kaɗai yake jira.
Just a minute. Bara mu gani waye.
To duba, duba mana waye.
Kiza. Aikin banza ni na wani wannan security nan ne ma wai yana tunanin wai
Waye ne? Shi bai san me yake ba, bai ga mota ta ba ne?
shi ne. To yanzu dai abin da nake so ne.
To yanzu dai na baka between now and tomorrow.
A tomorrow ya yi
Mafi tsayi zuwa next tomorrow.
ya yi kusa.
PA, kaga if care is not taken, idan baka wallahi zan iya causing a cire ka daga wannan PA.
Ya yi kusa. No, sorry, I'm telling you that ni na yi ma promise, na yi ƙoƙari duk yadda za a yi abin da ka bani shi just a minute, just a week.
PA, you know what?
Just a week. 7 days.
You know what?
Aside the fact you are not making any sense.
Sorry, sorry.
You are just making useless noise.
Salim.
Na baka from now to tomorrow zuwa next tomorrow.
I will try. Jaraba. Kawai sai dai turancin karɓar kuɗi. Kuɗin da ma ƙarshen ta ma in ya karɓo su ma ni zai zo ya ba matsala. Amma zan san da yadda za a yi, saboda wannan duniyar dole su ma suna ɗiba ne muna ɗiba. Harka ce ta muci muci ci mu raba kawai.
Subhanallah, haba Rumaisa, sai wani jajjawan ciki kike yi kamar me, ina za ki kai ni ne?
A'a, wai ya kake haka ne sai ka ce ba ɗan gida ba.
Ɗan gida, Rumaisa kenan. Dai yanzu dai ina za mu je?
Ina so ne mu shiga can ciki yadda za mu samu dama mu tattauna ba tare da 'yan sa ido ba.
Ɗan sa ido, magana Allah na tuba, in dai ba ɓoyayyar magana ba, ai kawai mu samu wuri kawai ko a nan mu zauna. Ganin da iska kuma ba wani jama'a sosai, ba hayaniya.
A nan kuma ga guri can mai kyau mu ɗan je, ga ɗan iska tana ɗan yawatawa, ga wannan ai kamar sai yafi nan ko?
A Rumaisa kin fiye rigima, shikenan mu je.
Yauwa, to ai ka ga nan gurin ya fi ko?
Dama dama dai. Yanzu ya aka yi ɗazu kin muna waya ina kasuwa zan sai abu, kina cewa za mu yi magana. Na ce ma ki kira ni dai sai dai ka sa na zo. To yanzu me ya faru?
To, dama ni maganar dai wai yaushe za a zo a yi abun nan ne kowa ma ya huta ne.
A Rumaisa, in ban da abinki mun sha yin maganan nan da ke, hanzarin me kike yi? Shi fa aure kin san lokaci ne ko ba haka ba? In ya zo za a yi shi. Masu iya magana suka ce layin markaɗe ne, idan ya zo sai an yi kawai. To hanzarin me kike yi?
Ni ban san wani wannan karin maganar naka ba, wani layin markaɗe. Wai ina kake samo irin wannan karin maganar ne irin na wasu 'ya'yan ghetto haka?
Ghetto, in ban da abinki Rumaisa, ni da waya ma bana mu'amala. Ni cikin kowa ma shiga nake, kake manta ni ɗalibin ilimi ne. Kuma in ma wani abu nawa bai kai ni ba, harkar karatu za ta kai ni. Kin manta ina da friends wadda a cikinsu suke.
To, kuma dai menene wannan maganar ni dai mu bar ta a gefe. Yanzu ni ga maƙasudin ma dalilin ma da yasa na ce ka zo. Ya kamata ka zo ka gaya wa daɗin ka, ni ma na gaya wa abbanmu, a zo duka a haɗa a zauna a yi magana da ta dace.
Rumaisa, kin manta last 2 months mun yi irin wannan maganan similar. Kin tambaye ni wai yaushe za wai tsaya in tambaye ko kin gaji da zaman gidan nan ne?
Na gaji da zaman gida kuma.
A to eh mana, na gaya miki daddy ya ce sai na ƙarasa masters tukunna. Ba ma magana aure ba, akwai abubuwan da yawa ya min proposing. Ba wai yana nuna cewa wai magana mu bata da muhimmanci ba ne, but amma dai mu ɗan jira lokaci. Na gaya miki kuma lokaci ne ku. In yayi za a yi. Kuma mana abinki in ma gajiyar ce kika yi, a in gajiyar ce kika yi aiki fa ba yi kike yi ba, ba abin da kike yi. 'Yan aiki ne suke muku komai, ko ba haka ba?
Ka dai ji da shi. Wai ya Hamid, ko dai kana ɗaya daga cikin mazan nan da matan aljanu ne suke aura da an yi magana aure sai su yi ta a'a.
A'a, dakata, dakata mana.
To ai dole na tambaya. Na ga da an kawo irin wani zancen sai kai nan kai can kai can kai can.
Dakata mana. A'a, a'a. Bari, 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 wannan wace irin magana ce?
To menene? To menene?
A'a. Bar wannan magana ba shi Allah na tuba in ban da abinki ina ni ina wani aljani me haɗi na da shi?
A'a, to muka sani.
A'a, ai komai taurin kansa ya ƙyale ni. Kin manta da cewa ina da kariya kullum, kake manta fa sai na nemi tsari da su da sauran ma mutanen sheɗanin. Kin sa mutanen ma akwai sheɗanu.
Sosai haka ne.
To kin gani kullum sai na karanta Alƙur'ani na yi addu'o'i na. Ko kin
A'a, na manta fa ashe fa hafizi ne mutumin.
To kya ji da shi kuma.
To Allah ya ba mu ita ku.
Amin, amin. Wai tsaya ma, yau ma karatu za mu yi wallahi.
To, ikon Allah.
Eh mana karatu za mu yi. Tsaya in tambaye ki.
Tam ina ji.
Kullum na fara irin maganan nan sai ki fara wani zille-zille. Izifin ki nawa yanzu?
Kuma muna magana kuma ka kawo ta magana daban.
A a to so kike a canza wani topic ɗin? A fara yin wannan tukunna. Izifin ki nawa yanzu? Fara ban ansa.
To gaskiya ni dai ban riƙe ba amma dai na san koyi dai Wasu daga cikin ƙawana suna cewa wai kamar ko 12 ne ko 15 ne.
12? Wasu ne za su gaya miki cewa ma ga izifin ki ke ba kya iya bambancewa.
To ai ni ka san da mun je kawai dai ƙari ake mana mu ɗauko mu da gida kuma.
Amma ba a gaya muku a ce za mu shiga sura kaza, izifi na kaza, kawai zuwa kuke yi ake biya muku.
A to wataƙila ni ma dai in malamin ma dai ya faɗa ni ban ji ba ko ban riƙe ba dai.
Ina ta ana magana izifin ki nawa kina irin wannan magana? To wallahi Rumaisa, tun daga nan ma kin ga babu alamar shirin ma haka kike cewa a hanzarta a yi aure a da sake wallahi.
To ai na ga wancan daban, wannan ma daban.
Duka suna da alaƙa. A'a, ba wannan magana. Bari ma ni sharaɗi zan sa miki, ba dai maganar mu kike so a yi ba?
Eh, sosai ma.
To yawwa, duk ranar da Allah ya sa kika iya gane, kika iya bambance izifi nawa ne har ta kai ga matakin da kika yi sauka, in ya so sai mai magana. Daga ranar ne kuma na miki alkawari zan faɗa wa daɗi sai a turo a yi magana. Zan gani idan har da gaske kike yi.
Sauka kuma ya Hamid, ba fa sauka daga jirgi ne ko mota ba. Gaskiya ka tsananta da yawa, bari dai zan dai tambayo kawai dai izin nawa nawa sai in faɗa maka.
Ba magana tambayowa izifi nawa ki gaya min, magana ce mun riga mun yi. Saukar a kwana nawa ne? Kake manta shekara ɗaya ba a kai ni fa ne saukan nan. Ke ma in kika dage.
Ai ka kai ka ce kuma kai daban ni daban.
Ni daban ke daban. Ke ɗin ma kika dage, Allah na tuba, nan da shekara ɗaya biyu a lokaci bai ƙure mana ba. Sai dai ga sharaɗi nan na kafa, in har da gaske kike in ga canji. Ni in zo ma kin cika ni da surutu, bari ka ga in tashi in tafi. A zan je library, akwai wadda za mu ƙarasa wani abu da su wallahi.
Aikin dai kullun karatu, kullun karatu.
To in mutum bai karatu ba so kike in zauna a majalisa mai ta munafurcin mutane.
To Allah ya kiyaye, mu je dai in raka ka. Mu je.
To na ji, to shi ke da miji.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabji ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani ai.
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a yi ka ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, don Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara karama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaren fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban motsi.
Ga sunan dufutin ka sai na sawo, domin duka ayyukan da shi kuka kawo. Mutumin kirki Alhaji Ado Kwalli, hula dama tana saman ɗan kwali. Inda aka gamma an ga Ado Kwalli.
Hajiya Bilki, na ga sai kukumbura kukumbura ake, menene ya faru ne? Ki magana mana.
Yo to ranka shi daɗe, ba dole ma ka riƙa ganin ina yin haka ba. Yaran nan ga baki ɗaya sun raina ni. Kuma kai ma jiya ka ce za ka dawo da wuri baka dawo ba.
Kin ga ke daɗina da ke wallahi. Me yasa kike biya waɗannan ƙananan yaran wanda ƴaƴanki ne fa banda abinki, ya za ki dinga bari kuna sa in sa da su?
Kai farar nan ka ce min za ka je gidan kwamihina. Kuma kuna fitowa abin ya bani mamaki. Shi kansa kwamihinan ruwan nan. Wai lokacin da kuka fito a cikin wannan siyana take ko landilinda ya ma sunan motar nan.
Dai je ki dai na gane abin da kike nufi. Me shi kwamishina me yi miki?
To ni yanzu maganan wa'annan kuɗaɗen tsakani da Allah.
To ai kuma kin ga kin ɗebo wacce magana baki dire ba, kuma kin zo kan maganar kuɗi. Ke ba kya gajiya da kashe kuɗi ne fi sabilillahi?
To kai baka ganin daga inda na taho ranka shi daɗe.
Kuma duka abubuwan ni wallahi mataccen taka da 'ya'yanka ni fa kamar a raba mana gida. Gaskiya.
Kin san fa an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wannan batun a raba muku gida kuma ai bai taso ba. Yanzu fa lokacin ne muke na siyasa. Ko yaya aka ga wani abun za a iya mai da shi siyasa, kin ga kuma abin zai taɓa mutunci na, an ya taɓa mutunci na ya taɓa mutunci, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Yanzu to me zaki da kuɗi ma har kike tambayar kuɗi?
Amma wai ranka ya daɗe, ni sai in ga duk wani abu in na faɗa kamar baka wannan tsakani da Allah. Yanzu fa har sarauta na je na neman maka yoto a gurin Fulani Tangaran, kuma Fulani Tangaran ta rantse mini da Allah abin nan zai tabbata.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, kuma wancan ƙoƙari da kike yi na baya na neman min sarauta ina godiya sosai, domin ni fa duk abin da zai faranta miki rai ma ni shi nake so.
Ni da na sani.
Yau bayanin kuɗi ma ne in budget ɗin ma kika ce a kawo na jiha.
To amma kuma ranka hi daɗe, yanzu ka iya bani jihar Dala?
Eh, to me a ciki? Allah na tubo, dama ai mace bata taɓa ma mulki a nan jihar Dala ba. In kika zama ma alaji kin gani ma ai gwamnan ne.
Yawwa, wannan Allah sarki, sai na tuna daga cin ma, amma dai yanzu ranka wannan A zan gaya maka ai.
Ban gane kika tuna daga cin. To.
Magana addu'a ce, amma wannan taron da za a yi yanzu na mata. Na ga matan deputy gwamna za su je, amma dai tsakanin matan gwamnoni za su je. Kuma har wannan ran nan wannan ɗin gwamnan Nasarawan nan ta kirawo ni. Amma ni sai ta kai mun yi, amma gaskiya ita ba ta jin Hausa sosai.
Kawai
Ni kuma kaga ina da matsala a gurin wannan yaren Nasara. Mu a garinmu ma an tsine mai.
Subhanallah.
Mu fa baki ɗaya a garinmu fa an tsine wa yaran Nasara, shi yasa zan je na kula ta kasa sai da ni.
Subhanallah, kuma banda abinki yaren Nasaran yanzu ba shi yake ci ba. Nan yanzu gashi da kanki kina gaya min cewa matar wancan gwamnan na Nasarawa kika ce tana abin nan ba ta jin Hausa. Da kin zauna kin yaƙi jahilcin can tun a baya. Sai ku yi ta yarawa. Shi dama yaran Nasara ai dama saboda ai sadarwa aka yi shi banda abinci.
Wane irin kuma sadarwa wanda muke ina nuna ma ƙauna da soyayya?
Eh, to shi wannan ai daban. Wancan na zaman duniya ne.
Allah baby.
To kin ga zan samu allo a gida zan dinga miki lesa.
To ai Makarantar fa idan na je sai su ta ƙara min i da ca, kuma sai a dawo wai da za ba.
zaki yi?
Ni wallahi ba na ganewa.
Abin naki da a haɗa wallahi.
Wannan.
Kin ga tunda ma magana ake a aje magana karatun nan, akwai magana da kika ga mun taron mata da za a yi. Magana ta gaskiya ni ba na ganin ba za ma ki je wancan taron ba, saboda gaskiya wanda aka yi na wancan lokacin, magana ta gaskiya kin ja min abin magana. Social media duk wanda ya hau irin abubuwan da ake rubutawa ban ji daɗi ba. Da ƙyar muka samu yaran mu irin sojojin bakan nan 'yan social media suka dan tare mana rigiman ma abin ya zo ya lafa. Kuma yanzu ki je ki ƙara kwanto min wani abun?
To alƙur'anin Allah in dai kana ƙauna ta baka son huhina. Ni fa kawai sai na je taron nan kowa ya cile shi nan, kuma baka ganin ita kanta wannan sarauta fa ni na sha wahalar samo maka, kuma ni dai gaskiya ranka ya daɗe my love zan je ni kawai da ni dai zan je. Kuma magana kuɗin nan gwaggon mu ma fa gaba ɗaya kana ganin wannan noman da aka yi hinkafa ta ni bata fito ba, ni na rasa ga 'ya'yanka ni wallahi gida ma zan
To ni da kin ga je ki kawo min ruwa in sha, in yaso sai mu ɗora magana a gaba.
Amma da ɗan waken ka.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wannan makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar.
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta dai haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu.
Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.